Ko kun san cewa wannan ganyen yana maganin asma? Na ce ko kun san cewa wannan ganyen yana maganin asma? Kuna ganin shi kuma ba ku san ya za ku yi masa ba? To idan ba ku san yadda ake maganin asma da shi ba, ku taho ku zo mu je in nuna muku. To na farko dai kamar yadda kuke gani, za ka tsintsinko wannan ganyen ne mai tsanwa sosai kuma mai kyau wanda ba datti a jikinsa. Tsinko shi ke da wuya, sai a sa cikin ruwa a wanke shi, sai a samu wani guri wanda za a shanya shi, kuma shanya irin ta ɗaki ba irin ta rana ba, domin rana tana ɗaɗɗauke duk wasu abubuwa da muke buƙata a jikin ganyayyaki. Hakan ke da wuya bayan ya riga da ya bushe kamar haka da kuke gani, bayan ya riga da ya bushe, wannan bai ma bushe sosai ba, amma in ya bushe rayau kamar yadda kuke gani, za a iya samun turmi ko blender ko wani abu da za a bubbuga shi ko kuma a gurza shi. Sai na ɗauko turmi na ce bari ku gani in kwatanta muku kamar haka yadda kuke gani. Sai na ɗan buga shi, sai ka ko kuma kuma ku buga shi kamar haka. Bayan an riga da an buga shi, sai a juye shi wani guri domin a yi awo. Sai ka ɗebi cokali 2 daidai, a samu butar shayi kamar haka wadda ake dafa shayi, sai a zuba cokali 2. Daga nan gurin ne sai a zuba ruwa kamar kofi 1.5 ko kuma kofi 2. Ba tare da wata wata ba, direct sai a ɗauke shi a ɗora shi kan wuta. Gas ne ake da akwai ko electric ko kuma gawayi, ni dai gawayi nake da akwai kan shi na ɗora shi. Kafin ka ce me zaka ga ya tafarfasa, tafarfasa farko sai a yi gaugawa a sauke shi, sai a samu kofi ɗan irin wannan ɗan madaidaici wanda ba babba ba, tsaka-tsakiya. Sannan sai a zo da zuma, farar saƙa gare ka ko kuma baƙar saƙa, kowace kala tana yi, amma original muke nema. Sai a zuba ta ɗan daidai wa daida kamar yadda kuke gani haka. Sai a kawo wannan ruwan magani da muka tafasa tare da abin tace shayi, sai a zuba kamar yadda kuke gani. Ba dole sai an cika kofin famfam ba, ko da rabin kofi ne ko kuma yoyo sama-sama bai kai ga ya cika ba, ma'ana a ciki a kwata ce babu misali. Bayan nan sai a motsa, bayan an riga da an motsa, ana shan shi ne safe da yamma. Bi iznillahi ta'ala zai rabu da cuta ta asama. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, Allah kuma ya ba marasa lafiya lafiya alfarma annabi da alƙur'ani. Ni Adrakana ina godiya.